Shi ya san da zai jarraba bawa, wani gefen dukiyar shi, wani mutunci ne, abin nan, wani lafiyar shi, wani ta gefen 'yan uwa, wani ta gefen mata ne da iya, wani ta gefen abokani, wani ta gefen makwabta, wani kaza, haka zuwa. Amma babu shakka Allah sai ya jarrabi bawa ne saboda ya bayyanar ma sauran bayi ne na gari cewa ga wasu waɗanda suke yi da gaske. Shi ka Allah ya san da an ka hitar sai da za ya san matsayin kowa. To sai malam ya gaya mana, kaga ka rubuta wannan kaje nan ma abubuwa biyu. Duk wanda wani abin samu ya same shi ci gaba, ɗan uwanka musulmi na ƙasa gare ka ne balai na sama, kada ka yi mai hasada, kakka kushe, kuma kakka ɓoye abin da yake ciki na falala. In ma bai sani ba ka bayyana. Kuma kakka ya zara, kakka bai hanyar da za ka lalata mai. Kaga malam bai ce mai to kakka sake zuwa da yawa. Goce kan je dabba ta mutu, ya yi mai wayo na dattijawa kuma da mata ce to daga yau kai saka ganin ka makaranta. Sai ya ce mana to ai da yanzu kan ka wuce. Da sai ya gaya mai ce lalle za a je gare ka. Sai ce fa in tulita fala tadulla alayya. Yace to aka jarabe ka kar ka nuna.